Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama. Kashi na 19. Ƙarasowa Mami ta yi wurin da suke kallon Yusuf ta yi ta ce, "Maza ka tashi ka bar wurin nan tun kafin ranka ya ɓaci. Kawai yarinya tana neman zautar da kai kana yin abu kamar wani ƙaramin yaro. Idan ita mahaukaciya ce, kai ai kana da hankali. Dan me zaka zama sakarai akan mace? Duk wata lalata da take yi ina sane, saboda haka na gaji da wannan sakarcin nata, kai kuma kana biye mata. Mu da muka haife ku a nan ƙasar, wani abu ne ya same ku? Ko wani abu ya same mu? Kawai dan an sa maku ido sai ku yi ta yin abin da kuka ga dama? To wallahi kamar yadda yayata ta faɗa, ba za ku je ko ina ba, a nan za ta haihu. Ka je ka shirya tafiyar ka kai kaɗai, Allah ya dawo da kai lafiya." Gaskiya ne Umma. Ta ce wannan magana haka take, ka je ka yi shirinka, ita kuma ka bar mana ita a nan. Asabe za ta je ta kwaso mata duk abin da take so a gidan. Diddan Allah za mu zauna da ita har Allah ya sauke ta lafiya. Hakan ya yi daidai, in ji Ammi. Hauwa, ko ina kika je haihuwa guda ɗaya ce, babu mai iya amsar maki ita, ke ɗin dai ke za ki yi abinki. Mu nan duk sanda muke maki tsakaninmu da ke addu'a. Don haka ku yi haƙuri, ku ba zuciyoyinku haƙuri. Ki bar shi ya je ya dawo, ƙila ma kafin ya dawo kin haihu. Gaba ɗaya jin maganganunsu, tashi ya fita ba tare da ya ce komai ba, ita kuma faɗawa ta yi jikin Ami ta sake fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Kowa wurin ya tausaya mata, amma dole su kau da kai su lallashe ta. Ta zauna gaban su ta haihu, don gaba ɗaya ita da mijinta wauta ke ɗiban su. Mami barin wurin ta yi, ita ma Umma Binta ta yi, sai Ami da Asabe aka bari wurinta suna faman lallashinta. Ko da Yusuf ya fita rai ɓace ya nufi ofis, yana zuwa ya shiga ofis ɗinsa, su kansu ma'aikatan sun gane baya cikin hayyacinsa, dan ba haka yake yi ba in dai lafiya lafiya. Yana shiga ya ɗaga waya ya kira Umar ya ce ya same sa ofis. Okay sir, ya faɗa masa cikin zolaya, dan daga jin muryarsa ya san wata rigimar ce shi da Hauwa. Bai ɓata lokaci ba ya isa ofis ɗin. Knocking ya yi, sannan sanin cewar Umar ɗin ne yasa ya ce, "Yes, come." Buɗewa ya shiga da sallama ya miƙa masa hannu suka gaisa. Zama ya yi tare da cewa, "Lafiya na ganka so cool? Ko dai maman 'yan biyu ce ta taɓa mana kai?" Ya ƙarashe magana cikin zolaya. Please. Cancel this contract." Papers ɗin ya tura masa gabansa, cikin razana ya miƙe tsaye ya ce, "What? Yusuf, are you serious?" "Yes, I'm serious, Umar. Why? Zaka ja mana asara a kamfani, why?" Cikin zafi yake magana don ya ga abun na Yusuf ɗin da gaske yake. Saboda ba a za a bar ni in tafi da matata ba. Dariya ya ba Umar, aiko ya kwashe da dariya. Lalle Romeo, to wallahi baka isa ba sai an yi wannan contract ɗin. Tunda sun zaɓe mu kuma dole mu yi, don haka komai is done. Sake kallon sa Yusuf ya ga da gaske yake yi, sanin waye Umar. Ya ce, "Haba dan Allah, ya kuke so in yi da rayuwata ne? Saboda me kowa zai kasa fahimta ta? Kuma ciki har da kai Umar, why?" Ya ƙarashe magana cikin rauni. Ɗan uwa da ɗan uwa sai Allah. Nan da nan Umar ya ji tausayin ɗan uwan nasa. Ya kama shi shi ma cikin tausasa murya ya ce, "Bros, ba wai ban fahimce ka ba ne. Ina hango mana nasarar da za mu samu ne a kamfanin nan. Yanzu a ce mun soke kwangilan nan, ai ba mu yi ma kanmu adalci ba. Dama ce ta same mu, don haka sai mu yi amfani da ita. Please ka kwantar da hankalinka, only 2 weeks ne fa za ka dawo. Ka samu sister lafiya ƙalau, ƙila ma lokacin ta haihu ka zama daddy. Ita kanta zai fi mata kyau ta haihu a gaban su Umma. Ka dai san Hauwa 'yar gata ce, dole ka danne zuciyarka, ka yi haƙuri, ka yi mata fatan alkhairi. Ka lallashi matarka ta kwantar da hankalinta." Tabbas kalaman Umar sun ɗan tausasa zuciyarsa, amma ta ya zai samu nutsuwa ya bata cikin wannan condition ɗin? Anya zai iya kuwa? Murmushin takaici ya ce, "To yanzu kana nufin in barta in tafi?" "Eh, shine abin da ya dace." "To shikenan, na bar ma Allah komai. Yauwa, ka gama magana, yanzu ka je ka samu Hauwa ka kwantar mata da hankali. Tana gidan Umma kuma ma a yanda na ji daga nan kayanta za a kai mata har sai ta haihu." "Ok, to wannan ma shi ake kira goyon ciki. To amma gaskiya ba a duba maka ba." "Babu komai, zan raka ka tsohon part ɗinka domin ku yi bankana mai kyau." Ya ƙarashe magana cikin tsokana. Nan dai basu bar kamfani ba sai da Umar ya tabbatar da ya kwantar ma Yusuf hankali kuma magana ta wuce.
Ami da Asabe ba su ƙyale Hauwa ba sai da suka kwantar mata da hankali da nuna mata fa'idar zamanta gida. Haka dai suka shawo kanta har ta saki ranta. Ita ko Umma suna can suna tattauna yadda za su ɓullo ma al'amuran nasu. Mami ce ke magana, a gaskiya yayata bana son yadda Hauwa take ma mijinta, ya kamata ta zama mace ta gari. Amma ya daina bin abin da take so dole saboda gaba ɗaya ake ji da ita. Ni gaskiya ba zan yadda ta maida mani yaro sakarai ba. Ya tare a wurin mace na juya shi. Gaskiya Hauwa ta gyara halinta, shagwaɓarta ta yi yawa. Kada ki damu. Hauwa har da ciki nan ya canza ta, amma mu yi mata uzuri za ta gyara, mu yi haƙuri lokaci kaɗan ne. Allah ya raba su lafiya. Amin amin, Mami ta ce. Tashi suka yi suka koma falo. Samun su Ammi suka yi suna ta hira kamar wani abu bai faru ba. Su ma isa wurin suka yi da fara'a suna yi mata dariya wai ta gama borin. Rufe fuskar ta yi tana dariya, zama suka yi suka sanya ta tsakiya. Wai yanzu Hauwa har Yusuf ya ƙwace mana ki har kina borin sai kin bi shi? Lalle na yadda daɗin aure ke sa a ce ma miji baba. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya, ita kuma Hauwa ma ita abun ta yi mamakin abun da ta yi. Nan dai suka yi ta zolayar ta har ta warware, sannan Ami ta ce, ina za ki? Zauna wurin Umma ko faɗin mijinki. Rufe fuska ta ta ce, Ammi faɗin shi. Kin gani ko? Haba, Hauwa ba ta so na, mijinta kawai take so. Yusuf gida ya koma, bai wuce gidan Umma ba don sai da gaba ya ji kunyar Mami sosai abin da ya shi yasa bai ƙara tunanin komawa ba. Sai zuwa ko dare ne ya lallaɓa ya je ya ga matarsa. Don ya nemi wayarta a kashe, ya san fushi take yi. Kwance yake yana jin wani feeling a ransa, sha'awa ta kama shi sosai domin yana tausayin Hauwa yanzu baya matsa mata. Amma fa yau abin na so ya fin ƙarfinsa. Ya fara jin mararsa na ciwo sosai, yana jin cikinsa na cikin wani yanayi. A cikin halin da ne ya ji dawowar Jamila daga gurin aiki, ajiyar zuciya ya sauke. Ita kuma ganin motarsa ta san yana gida, taɓe baki ta yi a ranta ta ce na san yana can wurin 'yar gwal ɗinsa, tunda ita ma bata san bata gidan ba. Bayan 'yan mintoci da dawowarta ne ya tashi da ƙyar ya nufi faɗin Jamila, yana zuwa ya shiga tare da sallama. Amsawa ta yi ta cikin mamaki ta gansa dafe da mararsa, cikin sauri ta iso gare shi tana faɗin lafiya Yusuf? A take ya nuna mata buƙatarsa don shi rabon shi da ita ya kai wata 10. Aiko Jamila tana ganin haka ta yi murmushin mugunta. Ta ce yau ne ya san cewa ita matarsa ce? Yusuf kenan, to ni yanzu me zan maka? Kallon ta da kyau yana tunani. Sau uku kenan tana yi mashi haka, shi kuma ba wai don yana ra'ayinta ba ne yake neman ta, dan dai kawai kada ya cutar da ita ne da yawa, amma kwata-kwata ba sha'awar ta yake yi ba. Yanzu Jamila ni zaki wulaƙanta don na nemi jikinki kuma kina matsayin matata? Sau uku kenan kina yi mana haka saboda ina kula ki. Ni ma ai idan na matsa maka ai cewa kake yi kai sex bai dame ka ba. Amma ai kana kwanciya da matar da kake so, gashi nan har ka yi mata ciki sau biyu. Ni fa? Okay, to yanzu dai yau ma ba za ki duba halin da nake ciki ba ki kwantar mani da hankali sai kin ja mani rai? Haba Jamila, komai ne miki ki daure ki cire mana wannan damuwar. Dakata Yusuf, ka tashi ka fitar mana daga ɗaki. Tun ina gaya maka magana mai daɗi. Dama ai ku maza haka kuke, idan kuna son abu wurin mace kun iya kwantar da kai ku raina mata wayo. To ni ba za ka samu ba, ka je ka nemi magani ka sha har lokacin da matarka za ta haihu. Sai ku ci gaba daga inda kuka tsaya. Amma ni Jamila, ka bar ni da jarabata. Idan ta taso mani ina da mafita, shi yasa ka ga ban damu da damuwarka ba. Kai ma ka je ka sha magani. Ai akwai su kala-kala, ka kuma san su tunda you are pharmacist. Don haka please out. Dan yanzu na dawo ina da buƙatar huɗawa. Tab, lalle Jamila kin wuce duk inda na ajiye ki a ransa. A ransa yake magana don mamakinta ya hana shi magana, bai sake ce mata komai ba. Ya tashi ya fita don ya fara jin ma sauƙi yana fita. Rufe ƙofar ta yi, juyowa ya girgiza kai ya shiga fat ɗin Hauwa da alƙawarin ya gama neman ta za ta gane kuranta. Ita ko Jamila dariya ta yi sosai, ai ban taɓa ganin ka ruɗe haka ba Yusuf. Ni ga sakarya sai kawai kuma in buɗe masa cinya saboda ina tsoronsa. Ai ni yanzu gaba ɗaya ma ka fita raina tunda na samu daidai da ni kuma ni shi kaɗai nake jin daɗi.
Taɓa ni ina gamsuwa, ba dai kawai ina laɓewa da aurenka ba ne, amma gaskiya ka fitar mana a rai, Yusuf. Yusuf yana shiga ɗakin Hauwa, akwati ya ɗauka ya fara zuba mata kayan da ya san za ta nema. Sai da ya gama sannan ya fito da akwatin ya nufi faɗinsa, sai da ya tabbatar ya kulle mata ko'ina sannan ya yi wanka ya shirya kawai. Ƙarfin hali ya yi, amma har yanzu yana tare da feelings ɗinsa. Haka ya fito ya sanya kayan a motarsa, bai wuce ba. Sai da ya sallar Magrib sannan ya wuce. Yana zuwa kamar yadda ta yi tsammani haka ya samu falon, ba kowa sai Asabe da ke jira abinci. A kan tebul. Da sallama ya shiga, amsawa Asabe ta yi tare da yi masa sannu da zuwa. Cikin fara'a ya amsa tare da gaishe ta. Ajiye kwanukan hannunta ta ta nufe shi domin amsar kayan hannunsa. Kujera ya nufa zai zauna sai ya ji Asabe ta ce, "Ai Alhaji Ƙaramin, uwar ɗakina tana shashinka. Can ta ce za ta zauna." Murmushin jin daɗi ya yi sannan ya bi bayanta. Suna shiga zaune suka same ta tana sallah, don yanzu ba ta iya sallah a tsaye saboda ƙafafuwanta duk a kumbure suke. Da sallama suka shiga, Asabe ta wuce bedroom ɗin ta ajiye mata akwatin ta fito. Shi kuma ya nemi wuri ya zauna. Sai da ta idar da sallah sannan ta juyo ta kalle shi. Kwance kan kujera ya ɗaga kansa sama, ko me yake tunani oho. Lafiya hubbi na? Saurin tashi ya iso wurin ta ya zauna kamar yadda ta zauna, suna fuskantar juna. Murmushi ya mata ya ce, "Sannu, ya jikinki?" Ita ma maida mishi ta yi, bata amsa ba sai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Me yasa kika kashe wayarki tun ɗazu bayan kin san dole in neme ki? Kai haƙuri, na manta a kashe take. Me yasa kika zaɓi zaman nan shashin? Saboda akwai abubuwan da za su ɗebe mani kewa ko baka nan. To amma kin haƙuran tafi ɗin? Na haƙura, ina maka fatan alkhairi. Na gode da kika fahimci. Allah ya sauke ki lafiya. Amin ya Allah. Mamakin nutsuwar ta yake yi da canjin ta, to me ya faru ta zama so cool haka? Bai gama tunani ba ya ji ta ce, "Bari in kawo maka abinci." Tana ƙoƙarin miƙewa, riƙe ta ya zauna da ita ce, "Zauna, ba yanzu ba." Kwantawa ya yi jikinta yana shafa cikinta yana magana da cikin, ita kam dariya ya bata sosai. Bakinta ya kama ya saka nashi ciki yana tsotsa kamar ya samu alawa. Umma ce ta fito tare da Abba bayan ta gama faɗa masa abin da ya faru tsakaninta da Yusuf. Suna fitowa ta ga babu kowa falon. Asabe ta ƙwala mata kira, cikin hanzari ta amsa. Ta fito ta gaishe da Abba sannan ta ce, "Hajiya, gani. Wai tunda Hauwa ta shiga bata fito ba ne? Ko ta ci abincin ne?" A'a, bata fito ba, amma ta ci abinci, kuma Alhaji Ƙarami ya zo yana ciki tare da ita. Kallon juna suka yi ta da Abba, murmushi ya ce, "To ƙyale su su zauna Hajiya, mu ci abincinmu." Zama suka yi, ita kuma Asabe ta koma ciki, dama Mami tare da Ammi suka fita don gobe take so ta koma Kaduna, shi yasa suka tafi tare. Dama zuwa ta yi wata gaisuwa da aka yi masa rasuwa. Abba ne ya kalli Umma ya ce, "Khadija, abin da nake so da ke, kada ki sake ki yi ma Yusuf magana ko da kuwa gidan nan zai rinƙa kwana har ya tafi. Saboda idan kika lura yaran nan suna son junansu, don Allah ki daina saka musu ido." Insha Allah, an gama. Ko da suka gama cin abincin komawa suka yi fat ɗin Abba. Ita kuma Asabe tashi ta yi ta kwashe kayan ta gyara dining ɗin. Hauwa gaba ɗaya Yusuf ya rikice mata. Wani irin cakuɗa ta yake yi yana romancing ɗinta ta ko'ina, ita kanta tana jin daɗin yadda yake mata kuma tana ba shi haɗin kai don ta san waye mijinta. Cikin muryarsa wadda bata fita sosai ya ce, "Ba zan so takura miki ba honey, amma ina cikin wani yanayi wallahi. Ba zan iya haƙuri da ke ba, amma ina so ki taimaka mijinki. Ki kauda mani wannan damuwar please." Ya ƙarashe magana kamar zai yi kuka. Ba ka da matsala da ni, zan iya daurewa ka samu natsuwa. Ƙara rungume ta sosai, daga nan fa wasa ya canza. Ni kuma sai na ce kada fa ya je ya jawo mata naƙuda, saboda ya manta halin da take ciki. Ya lula duniyar taurari, tabbas ya gamsu iya gamsuwa kuma ya ji daɗin yadda ta yi masa dauriya, haka ya taimaka mata. Ta gyara jikinta sannan suka kwanta cikin farin ciki da godiyar Allah. A nan ya gama kwana biyun da ya rage masa, saboda kamar yadda Abba ya ce babu wanda ya kula su, ita kuma Mami ta ƙara yi ma Hauwa faɗa akan ta bi mijinta sau da ƙafa. Kada ta kasance kullum cikin wauta irin tata, ya kamata ta zama mai kawaici da kunya. Haka dai ta yi mata nasiha sosai sannan ta kama hanya ta tafi. Shi kam Yusuf ranar tafiyarsa har da Hauwa aka yi mashi rakiya a airport, haka suka rabu babu daɗi.
Ita ko Jamila cewa ta yi ba za ta samu zuwa ba, tana da aiki. Bai damu ba dan dama ya san ba zai samu fatan alkhairi ba daga gare ta. Hauwa gaba ɗaya tunda ya tafi komai ya tsaya mata, bata da wata walwala, sai da aka kwana sannan ya samu kiranta. Ai kuwa ya sha rigima a waya. Haka nan yake yi idan ya dawo wurin meeting, to bai da abin yi sai ya kira ta su yi hira har sai sun gaji da kansu. Kwanan shi 5 da tafiya naƙuda ta taso ma Hauwa gadan-gadan, nan da nan aka ɗauke ta sai asibiti. Cikin gaggawa aka amshe ta aka yi labor room da ita, kowa hankali tashe don ta ba kowa tausayi. Umar ne yake ta kai kawo, su Umma kuma in ban da addu'a babu abin da suke yi mata. A daidai wannan lokacin ne ya ji gabansa yana ta faɗuwa, gashi yau shine har bayan Magrib bai kira ta ba saboda yana da ganawa ta musamman da shugaban kamfani na Extra Panadol. Hankalinsa baya tare da shi saboda yanda yake jin jikinsa ba daɗi, kuma dama Abba ya ce kada wanda ya faɗa masa halin da ake ciki, a bari a ga abin da Allah zai yi. Minti 55 ta ɗauka sannan Allah ya kawo mata haihuwa. Ai kuwa kukan yaron ne ya karaɗe ɗakin. Ɗaya na faɗowa ɗayar ta biyo, gaba ɗayansu mata ne, ita ko mai gayya mai aiki bata san inda yake kai kanta ba. Dan girman yaron is over. Cewar nurse ɗin da ta karɓi haihuwarta. To masu sauraro, za mu dakata a nan.